Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Momi take cewa idan kin ga Abba ya zage yana miki surutu da fara'a, to ya ga jirgin sama ne, shi ala dole yana so ya zama matuƙin jirgin sama. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Murmushi da ta yi, "Haba dai Anti Rahama, ba sai kin je wajen kowa ba. Yi haƙuri ki bar shi yadda yake, kin san kowa da irin yanayinsa. Haka Allah ya yi shi, haka ai kwarji yake ƙara masa, bazantakar kenan. Yanzu kin gani ha in ta fara zuwa miki surutu sai kin gaji, kowa da irin yanayinsa." Momi ta ce, "To shikenan Aisha, tunda haka kika ce. Allah ya ƙara shirya mana zuri'a." Ta ce, "Amin Anti Rahama." Hankalin ta maida kan Neha, ta ce, "Ke tashi ki je ki cire kayan ki sallah, sai ki zo ki ci abinci." Ta ce, "To Diddi." Sannan ta tashi ta yi cikin ɗakin da ke kwana a ciki. A nan ta ci karo da kayan abincin da katan katan ɗin lemuka, lokaci ɗaya wani farin ciki ya kama ta. Sai da ta je ta tattaɓa su sannan ta fara cire kayan nata. Usman wanda shine babba cikin su ya kalli Diddi ya ce, "Amma Diddi, idan za mu tafi tare da Nilha za mu tafi ko? Sai ki bawa Momi ita." Shi ma Aliyun wanda ke bin sa ya ce, "Eh wallahi, kin ga ba mu da ƙanwa mace, mu kaɗai ne Diddi, ki ba mu ita dan Allah." Abba ya kalli Usman har ya gama magana, Aliyu ma yana farawa ya sake mai da kallonsa kan Aliyu, sai kuma Faruk wanda ke bin Aliyu ya ce, "Diddi, idan kika ba mu ita, kin ga ta zama ƙanwar mu. Komai mu ne za mu dinga yi mata. Muna son baby amma babu a gidanmu." Sai su dinga tafiya makaranta ita da Abba. Momi ta kalli Abba da yake bin yayin nasa da kallo ta ce, "Abba na, baka ce komai ba, kana jin duk brother ɗinka suna yin magana? Kai ma kana so a ba mu Nilha sai ku dinga wasa tare da ita ko?" A taƙaice ya ce mata eh. Girgiza kanta ta yi sannan ta kalli Diddi ta ce, "Aisha, ke san lokacin bikina da yayanki duk yaran nan da hankalinki aka haife su. Tun kafin Allah ya bani haihuwa nake so Allah ya sa na haifa mace, amma Allah da ikon sa bai bani ba, sai dai maza. Aisha, dan Allah ki bani Nilha. Wallahi ina son yarinyar nan sosai, ba zan iya kwatanta miki yadda nake son ta ba." Dariya Didi ta yi, "Yanzu Anti Rahama ban da rigimar ki, idan na baku ita ni kuma fa?" Cikin sararin ta ce, "Sai Allah ya baki wata, mai ma ke Allah ya yi mata zaki ringa haifa, shi kuma yayanki maza." "A'a Anti Rahama, ku yi haƙuri, amma ba zan iya baku ƴar tawa ba, ita kaɗai jal zan ɗauka na ƙara miki, sun zama su biyar fa kenan, ni kuma babu ko ɗaya. Idan kika bani ita sai ga Allah ya baki wata." Anti Rahama, Allah haƙuri za ku yi, amma kyauta kwatankwam ina. Cikin sanyin jiki Momi ta ce, "To shikenan Aisha, tun farko ma da na sani mai haƙuri na yau maganar baki ba, na san shi ba zai mun musu ba." Didi ce ta ce za ta dinga zuwa muku hutu dai, shi ma ai yayi. Momi ta ce, "Aisha, irin wannan soyayya idan zaki aure ta yaya zaki da ita?" "Ni kaina ban sani ba Anti Rahama, amma bana son rabuwa da 'yata." Murmushi kawai Momi ta yi tana jinjina irin wannan ƙauna da Didi ke yi wa Nilha. Sai dai ana ta ɓangaren kawai jin take banda ita ce ta haifi Nilha, ba za ta iya cewa duk duniya banda ita babu wanda ya kai ta san yarinyar, ji take kamar ta ɗauke ta gaba ɗaya. Didi ta dube ta ce, "Anti Rahama, ban tambaye ki ba, yaya labarin matar Yaya Basiru kuwa? Ta sauya halinta kuwa ko kuwa har yanzu halinta yana nan?" Ajiyar zuciya ta yi, "Aisha, ai wannan baiwar Allah halinta ba zai sauyi ba, sai wani ikon Allah. Gaba ɗaya fa nema ciki ta lalata tarbiyyar yaranta. Shi Fawas ne ma yake ma yafi ƙarfin iyayen, abokan banza yake kulawa, idan su Abba za su tafi school baya son bin su, sai an yi da gaske. Gaba ɗaya sunansa ya ɓace, idan zaki wani kina cewa Fawaz ba zai amsa ba, sai dai gayi. Ita kuma Aisha takwararki ta ce ba za ta sake zuwa makaranta ba, sai dai a fitar da ita ƙasar waje, a can za ta yi. Ita ma ƙanwarta Ilham tana nan tana zuba rashin kunya, ba ta barwa kowa, yara ƙanana sai rashin kunya. Amma Yaya Basir yana gani ya zuba musu ido yana kallon su, to yaya zai musu Aisha? Kin san halin hali dai, dama yayanki mai tsawatarwa ne, to shi ma yayi shiru ya zuba musu ido, ya ce lokacin da zai yi auren ai bai yi shawara da shi ba. To ina Diyana da Dida, su Aslam da Adam?" Momi ta ce, "Wallahi kowa yana lafiya." Haka suka ci gaba da hirarsu, Didi tana tambayar Momi labarin gida, ita kuma tana faɗa mata har yamma ta yi lis. Didi ta dubi Nilha da ta baje kayan wasan ‘yar tsana tana yi ta ce, "Nilha, tashi ki ɗauki ₦50 a gefen katifar nan ki je shagon Bashir ki siyo omo na duka."
Ta ce, "To Diddi." Sannan ta kalli Abba da ya zuba wa kayan wasan nata ido ta ce masa, "Za ka je?" Girgiza mata kai alamar ba za shi ba, sai da ta harare sannan ta ce, "Kar ka je ɗin." Ta ɗauki kuɗin da ta yi ficewarta. Momi ta yi dariya ta ce, "Wallahi kuwa ya sha zaman sa, ke ma kin huta abinki." Ta kalli Abba ta ce, "Kai dai akan wannan halin naka na muskilanci baka da ranar samun mata aure, dan babu wacce za ta so ka a haka." Didi ta ce, "Haba Anti Rahma, me yasa kike faɗar haka? Ta ya za a rasa matar aure? Abba ne fa, Abubakar Sadiq mai sunan mahaifina. Sannan kuma mai sunan yayana, ni dai kaina zan samo masa matar da zai aura. Muna nan da ke." Dariya ta yi sosai kuma dariya ta yi masa kyau. Ya ce, "Diddi, zan kai ki umara." Cikin farin ciki ta ce, "Umara Abba?" Ya ce, "Har da hajji, alhamdulillah yau haihuwa ta yi rana. Yaya bai kai ni ba, gashi Abba zai kai ni." Mami ta ce, "In dai Abba ne za mu gan ku a rana." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Diddi, ga oman cewa ne hala ta shigo yanzu. Karɓar oman ta ce, "Je ki zuba ruwa in zo in wanke miki kanki sai na miki wanka gaba ɗaya." Ruwan ta zuba ta dawo ta zauna a gaban Diddi kusa da Abba, sannan ta ɗora kanta a kan cinyar Diddi, hannu ta sa ta warware mata gashin kanta. Daga Momi har yaran nata duk kallon yawan gashin yayar suke, sai da ta gama warware mata sannan ta ce, "Mu je na wanke miki ko?" Diddi zan wanke mata. Cike da mamaki kowa ya kallon sa, musamman Momi. Cikin ran ta ce, "Tabɗi," amma a fili sai ta ce, "Lalle ne kin ciri tuta." Didi ta yi dariya ta ce, "Lalle yau haihuwa ta min rana sosai." Ta yi kallon ta ga Nilha ta ce, "Ki tashi ki je ya yanke ya wanke miki kanki." Bawo musu ta tashi ta cire kayan jikinta, daga ita sai fan ta bi shi suka fito tsakar gidan. Ta tsuguna, shi ma tsuguna yayi sannan ya fara zuba mata ruwa a kan. Ba komai yasa ya ce zai wanke mata kan ba sai dan yana son ya taɓa gashin ya ji. Oman ya ɗauka ya zuba mata akan sannan ya fara wankewa yana dirzawa da dukkan hannuwansa biyu. Momi da suke zaune a rumfa kallon su take tana jin daɗi a ranta. Ashe abban nata ya iya wankin kai. Shi kuwa Usman hannu ya sa a hannun jins ɗinsa ya ɗauko wayarsa yana musu hoto. Kan nata ya fita sosai amma haka ya ta wasa da gashinsa ne ya daina zuba mata ruwan. Ya kalle ta a hankali ya ce, "Ki cire wandon na yi miki wanka." Hannu ta sa ta goge ruwan da ya zo mata a fuskarta, ta ɗaga murya ta ce, "Diddi, wai ya mun wanka?" Cikin rashin damuwa ta ce, "Eh, yayi miki mana." A hankali ta tashi ta cire wannan sannan ta tsugunna, babu ɓata lokaci ya fara yi mata wanka. Sai da wanke mata jikinta tas tas sannan ya ce mata, "Tashi ki je." Bata damu da yadda ya yi mata maganar ba, kamar baya so ta tashi tafi ɗaki da gudu. Da yamma Usman da Aliyu da Faruk suka fice yawo ganin gari. Nilha kuwa tunda Abba ya mata wanka ta shiga ɗaki ta saka wata 'yar ƙaramar riga mara hannu ta shan iska. Ta kwanta tana wasa tana surutu ita kaɗai, a nan bacci ya ɗauke ta. Didi ta kalli Abba da idanunsa suke lumshewa ta ce masa, "Me sunan yayana? Kai ba za ka je yawon ka gari ba?" Hammaye ya ce, "Diddi, bacci nake ji." "To tashi ka shiga ɗaki mana, je ka kwanta ka huta, dama ai akwai gajiya kun sha hanya." Yana shiga ɗaki ya gani har na bacci, katifar tana da girma sosai, shi ma ya kwanta a gefenta. Nan da nan kuwa bacci ya awon gaba da shi. Sai da Momi ta leƙo ɗakin ta ga sun yi bacci dukkan sannan ta kalli Didi ta ce, "Aisha, kin tambaye ni kowa amma baki tambaye ni yayanki ba." Lokaci ɗaya yanayin Diddi ya sauya, "Anti Rahama, yaya baya sona yanzu. Wannan shine dalilin da yasa ba zan iya baki Nilha ba. Ɗiyaye da yake min ba kan kowa ta koma ba sai kan ƴata. Ni kuma ina son ƴata, ban san wani abu ya same ta. Yanzu haka tsoron irin amsar da zaki bani ne yasa ban tambaye ki shi ba, saboda na san ba zan ji amsar mai daɗi ba." Hawaye ne suka zo mata wasa-wasa tun tana yi mara sauti har ta dawo tana yin kuka sosai kamar ƙaramar yarinya. Ajiyar zuciya Momi ta yi ta dafa ta, "Aisha, yayanki baya fushi da ke yanzu. Idan ma yana yi to kaɗan ne, ki saka a ranki ki daina damuwa. Wai Aisha, ke kaɗai kika yi wannan laifin ne, baki ga Basiru na nan ba? Ganin yaron ne yasa ban yi miki faɗa ba. Ki kalli jikinki Aisha, kin kasa kwantar da hankalinki. Duk kin rame, me yasa hakan Aisha?" Cikin kuka ta ce, "Dole zan yi kuka Anti Rahama, ki kalli irin rayuwar da nake ni da 'yata. Yaya yana da shi ba zai tallafa min ba. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, wace irin ƙiyayya ce wannan? Aisha, idan kika sake zancen ƙiyayyan nan tsakanin ke da yayanki ranki zai ɓaci yanzun nan. Yanzu haka yayanki ne ya shirya mana wannan tafiyar, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, wata rana komai zai zo ƙarshe." Jakarar ta buɗe ta ɗauko kuɗi masu yawa ta miƙa mata, Didi ta sa hannu ta karɓa sannan ta sake ɗauko mata wata sarƙa ta gwal ta bata. Sannan ta ce, "Ki ajiye wannan sarƙar a wajenki, da kaina na siyo miki ita. Tana da tsada, duk lokacin da kike buƙatar kuɗi idan babu a hannun ki je kasuwa ki sayar ki yi amfani da kuɗin. Shi kuma wannan kuɗin 50,000 ne, yayanki ne ya ce a kawo miki." Hawaye masu ɗumi suka zubo wa Didi, ta ji daɗin kyautar amma wani ɓangare na zuciyarta ya kasa yarda cewa yayanta ne ya aiko mata da wannan kuɗi. Ta kalli Momi ta ce, "Na gode sosai Anti Rahama. Allah ya saka da alkhairi." Momi bata ce komai ba, ta ja jikinta tana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Sai da ta daina kuka sannan ta saki ranta, sannan suka tashi suka fara shirye-shiryen haɗa abincin dare. Cikin bacci ta ji ana jan gashin girarta, zafi ta ji lokaci ɗaya ta buɗe idonta. Da shi ta fara yin tozali yana kwance a gefenta, ya zuba mata ido ta ce, "Kai me yasa baka kake ja min girata? Allah zan faɗa wa Diddi." "To sai bacci kike kin ƙi ki tashi mana. Tashi na yi miki wasa," ya faɗa. Ka faɗa ta maƙale masa, "Ba zan yi wasa da kai ba saboda ɗazu kai ne ka ƙi raka ni shago."
Na siyo omo. Kansa ya nuna da hannu ya ce, ni ɗin ba na wanke miki kanki ba? Dariya ta saka gefen kumatun duka biyun suka lotsa, a hankali ya ɗora hannuwansa a wajen. Ita ma hannun ta saka ta janye nasa hannun daga fuskar ta ce, eh na tuna kamun wanka. To mun shirya. Me yasa kai baka magana? Anti ta ce baka magana. Ina yi mana, gashi ina magana da ke. Gyara kwanciyar ta ta jiyo tana fuskantar sa. Yayi kusanci kamar za su shige jikinsu ta ce, me yasa to ni kake yi da ni? Because you are my friend. Girgiza kanta ta yi ta ce, ni ban gane me kace ba, zan faɗa miki. Yaran momi kun tashi daga baccin kenan? Ɗagowa suka yi dukan suka kalle ta. Da sauri Nilha ta ce, yauwa anti. Me you are my friend take nufi? Nilha, anti, anti, na hana ki cewa antin nan kin ji ko? To za mu ɓata da ke, ku tashi ku fito ku yi shirin sallah, magariba ta kusa. Tana faɗar haka ta fice daga ɗakin, ita ma Nilha ta tashi ta fice ta bar Abba shi kaɗai. Da daddare dukan suka baje a tsakar gidan akan tabarma, Nilha na liƙa wa Usman tana ganin game a wayarsa. Gama cin abincin su kenan sai lemuka da suke ajiye a gefensa wanda suke sha. Baba ya kalli Momi ya ce, amma Hajiya ai za ku mana sati ɗaya ko? Momi ta ce, sati Ibrahim haba mai haƙuri, sati ai yayi yawa, jibi jibin nan za mu tafi insha Allahu. Kwana 2 za yi muku saboda yara za su na zuwa makaranta. Yanzu ba sai da muka sanar a makarantar sannan muka taho da su. Yace to Hajiya ai hakan ma kun yi ƙoƙari sosai. Su Alhajin dai duk suna lafiya ko? Lafiya ƙalau alhamdulillahi. To yaya wajen su Hajiya Farida da yaran nata da su Didi da Diyana? Wannan karan sai da mami ta yi murmushi saboda ta san duk cikin maza waje family baya shiri da kowa kamar Hajiya Farida. Ta ce masa suna nan lafiya ƙalau. Ya ce to madalla. Allah ya saka da alkhairi Hajiya. Aisha duk ta nuna min abin arziki. Murmushi momi ta yi bata ce komai ba. Suna nan zaune suna taɓa hira har dare yayi suka nemi makwanci. Usman da Aliyu da Faruk suka bi baba ɗakinsa. Momi da Di da Abba da Nilha suka tafi ɗayan ɗakin su ma. Momi ce ta gyara musu shimfiɗa, daga nan ta ja Nilha jikinta suka kwanta. Yadda ta sa ta a gabanta kamar wani zai ƙwace mata ita, har Didi na yi mata dariya. Washe gari bayan sallar asuba yaran duk bacci suka koma, sai Diddi da Momi ke kawai suke fira sama-sama. Gari na yin haske suka fara haɗa abin karyawa. Zuwa ta yi ɗaki ta taso Nilha ta shirya ta tsaf, sannan ta bata ₦20 ta ce ta tafi makaranta. Yau ma tana fita ƙofar gida ta ga gate ɗin gidansu a buɗe. Direban gidan yana goge mota, shi kuma yana tsaye da lunch box a hannunsa. Lokaci ɗaya farin ciki ya kama ta, yau ita ce da kanta ta fara ɗaga masa hannu. Cikin sauri ya ajiye abincin nasa a ƙasa ya fito da gudu. Direban yana kiransa amma bai waiwayo ba. Ƙyale shi amma dai ya bi shi da kallo yana so ya ga inda zai je. Kusa da ta je ya kalle ta, me yasa jiyan ban ganki a hanya ba da aka tashi daga makaranta? Zaro ido ta yi, la ashe kai ma kana nema na, ni ma ina ta kallon hanya ban ganka ba. Zuwa mata ido ya ce, ya sunanki? Ta ce Nilha Ibrahim mai haƙuri, kai fa? Cikin farin ciki ya ce Yusuf Ismail. Hannunta ya ja ya fara tafiya, zo mu je direba ya kai mu school tare. Ƙwace hannunta ya ta ce babu ruwana da za ta dake ni, ta ce kar na tsaya ko ina. Tana faɗa haka ta ƙwace hannun ta tafi da gudu, shi ma kallon ta yake na dariya sannan ya juya ya koma cikin gidansu. Da zahar ana tashin su daga makaranta bata tsaya wasa ba ta taho gida. Tana hanya bata ga motarsu ba sai da ta kusa ƙarasawa gida sannan ta hangi motar suna shigowa gida. Bayan sallar la'asar dukan suka zauna suna fira. Nila tana kwance akan tabarma, mami za ta ɗora kanta akan cinyarta. Su kuma mazan suna buga bal a hankali, kasancewar gidan akwai ɗan faɗi kaɗan. Yau har da Abba ake yi, yana sanye da ƙananan kaya, riga mai ɗan hannu ƙarami da wandon jeans, amma ya tattara wandon daga ƙasa ya maida su kamar tirikwata. Sai da suka yi suka gani sannan kowa ya zauna. Wayar Usman Abba ya karɓa ya fara game. Nila tana jin ƙaran game ta tashi ta koma wajensa tana gani. Ƙasa ƙasa ta yi murya ta ce masa, zo mu je yawo. Shiru ya ƙyale ta, ta sake cewa kaji. Kallon ta yayi bai ce mata komai ba, ya kashe game ɗin ya saka wayar aljihunsa ya tashi ya ce mata mu je. Dariya ta yi ita ma ta tashi ta kama hannun suka fara tafiya. Ya kalli Mami ya ce Mami mun fita. Cikin farin ciki ta ce to Abba na, amma kar ku daɗe na garin akwai hadari. Ba su ce mata komai ba suka fice daga gidan, ita kuwa Nila ta kama hannunsa ta riƙe sosai. Tana fita suka dinga zaga garin sai surutu take masa amma amsar da ke samu kaɗan ce daga wajensa. Kallon ta yayi, ina za mu je? Ta ce za ka je rafi in nuna ma ruwa da yawa? Mu yi wasa sai mu dawo. Akwai ruwa sosai? Ta ce eh sosai. Ba ka gani har da kwale-kwale. Ya ce to mu je. Tafiya suke mu yi sa sosai ya kalle ta yana haki ya ce ke wai ba mu zo ba ne? To idan mun zo ai za ka ga ruwan ko? Kai dai ka taho kawai. Bai ce da ita komai ba suka ci gaba da tafiya har suka zo wajen. Hannunsa ta sake ta tafi wajen ruwan da gudu tana dariya. A baki bakin ruwan ta tsaya sannan ta saka hannun ta ɗebo ruwan tana watsa masa. Firgit yayi ya dawo hankalinsa daga kallon yawan ruwan wajen ya ce, kika jiƙa ni? Kafin ta bashi amsa ya ƙaro su wajen shi ma ya ɗebi ya watsa mata. Bata damu ba, dariya ma ta yi ta sake ɗiban wani ta jiƙa shi, shi ma ya sake ramawa. Haka duk suka jiƙa jikinsu, shi ma ya biye mata sai dariya suke cikin farin ciki. Hijabin jikin da ta cire tana wulla shi sama tana cifewa sai tsalle tsalle take tana farin ciki.
Wayar Usman ya ɗauko cikin aljihun wandonsa ya tsaya yana yi mata hoto. Gani ta yi ana banta da waya ta tsaya ta ce, "Hoto kake min?" "Eh," shine kawai amsar da ya bata. Ta ce, "To na tsaya, bari na gyara." Tsayuwa ta gyara yana ta yi mata hoto iri-iri, ya shiga da yi mata fiskos ɗin. Ta tsuguna ta ɗebi yashin da yake wajen ta zuba masa a jikinsa.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.